Assalamu alaikum wa rahmatullah. Update ne daga core team mai taken "Remember to complete mainnet checklist", ma'ana tunasarwa ce da tuni akan zuwa mainnet checklist ɗinmu domin mu ciccike abubuwan da ake da buƙata a cike su. Wanda core team suka ce kammala abubuwan da ke mainnet checklist ɗin al'amari ne mai muhimmanci kuma na wajibi akan kowane pioneer, dole sai ya kammala su tukunna zai iya fitar da Pi coin ɗin shi zuwa mainnet wallet da ke Pi Browser. Duba da cewa akwai pioneer ɗin da a halin yanzu sun yi KYC successfully sun tsallake, amma har zuwa yau ɗin ba su ida zuwa sun kammala cike jirgin abubuwan da ke mainnet checklist ɗin ba, wanda zai ba su damar migration zuwa mainnet. Sai dai ni gaskiya a ɓangare na ban fiye tilasta mutane cewa su je su cike abubuwan da ke mainnet checklist ba. Abu mai muhimmanci shine a fara tura mutum KYC, to a lokacin da aka bai wa mutum KYC ɗin, to sai ya je ya kammala abubuwan da ke mainnet checklist ɗin tare a lokaci ɗaya, duba da cewa samuwar KYC ɗin shine abu mai matuƙar wahala akan cike abubuwan da suke mainnet checklist ɗin. A taƙaice dai wannan update ɗin ya gabata a watannin baya da suka shuɗe, wanda ya kalli bidiyon da ya gabata a wancan update ɗin da aka yi fassarar bayanan da ɗaya daga core team ya zo da shi a cikin bidiyo, ba buƙatar ya ci gaba da ganinsa. Wanda kuma bai ga fassarar bayanan da ya gabata a wancan bidiyon ba, to zai iya tsayawa domin kallon ƙarashin abin da yake cikin bidiyon.
Barkanku pioneers! A yau za mu tafi zuwa ga mainnet checklist, wanda domin shiga ɓangaren mainnet checklist za ku iya danna nan wajen a sauƙaƙe shortcut ɗin nan, ko kuma ku danna layukan nan uku domin ya buɗe muku Pi menu. Daga nan sai ku danna mainnet, sannan sai ku danna mainnet checklist ɗin nan, zai buɗe muku shafin mainnet checklist kamar haka.
A dunƙule dai mainnet checklist ya ƙunshi da jerin abubuwa guda takwas ko ya kasu zuwa matakai guda takwas, wanda za a yi bayanin kowannensu dalla-dalla. Mataki na ɗaya shine, ko kuma abu na farko daga cikin jerin matakan da dole sai mutum ya kammala su sannan za a ba shi damar migration zuwa mainnet, shine dole sai ya sauke Pi Browser a kan wayoyinku, wanda ta ƙunshi abubuwa ko application masu matuƙar muhimmanci a cikinta kamar Pi Wallet, KYC da dai sauransu. A inda a nan ne za ku iya kashe Pi ɗinku domin siyayya abubuwa ko kuma gudanar da mabambantan abubuwa a Pi Browser ɗin da Pi ɗin. Sai mataki na biyu shine bayan kun sauke Pi Browser ɗin, sai ku ƙirƙiri wallet a cikinta, wanda a cikin Pi Wallet ɗin ne za a sanya ko tura muku Pi ɗinku a cikinta, amma fa wanda suke a cikin transferable balance. Sai dai domin sanin yadda za ku buɗe wallet ɗinku tare da bayanin yadda ake aiki da wallet ɗin cikin yaren Hausa, ku duba YouTube channel a YouTube mai suna Bin Usman TV, an yi bayanin bidiyon da yake ƙunshe da wannan makamancin bayanan. Sai mataki na uku shine ku yi confirming na wallet passphrase ɗinku bayan kun buɗe wallet ɗin. Sai dai kasancewar wallet ta Pi tsarin ta non-custodial ne, wanda Pi Network ba ta da kwafi na bayanan passphrase ɗinku a ajiye a gurinta. Sakamakon passphrase ɗin shine mabuɗin da zai shigar da ku wallet ɗinku. Kun ga kenan ɓatar da shi daidai yake da kun yi asarar wallet ɗinku da abin da ke cikinta. Don haka domin tabbatar da cewa kuna tare da passphrase ɗinku, wannan ne ya sanya a mataki na uku aka buƙace ku ku sanya shi a nan domin a tabbatar da wanzuwarsa a tare da ku. Saboda haka don Allah kar ku manta ba ku je kun adana passphrase ɗinku ba a waje na tsaro, kuma kar ku sake ku nuna wani passphrase ɗin naku ko ku ajiye shi a inda wani zai gan shi. Sai mataki na huɗu shine ana buƙatar ku saita lockup ɗinku, domin kuwa idan kuka sanya lockup ɗin hakan zai taimaka muku matuƙa wajen ku rinƙa samun Pi da yawa, ko da kuwa ba ku yi migration ba. Amma kuma ya danganta, domin iya adadin da kuka kulle da kuma tsawon lokacin da kuka kulle, iya adadin tagomashin da za ku samu. Tagomashin na lockup manufarsa shine domin ƙarfafa tsarin ecosystem ya zamana a cikin sauƙi da kuma sama masa lafiya, sannan kuma zai ƙarfafa nisan tafiya na network ɗin na Pi, ya zamana ana mu'amalantar su Pi ɗin ba tare da akasi ba, yayin da shi kuma network ɗin yake ci gaba da bunƙasa da samar da sabbin abubuwan buƙata. A taƙaice dai lockup da za mu yi, mu ma mun ba da gudunmuwarmu ta ɓangaren mu wajen bunƙasa da daidaituwar Pi Network ɗin gaba ɗaya. Wanda ke son ƙarin bayani akan lockup na Pi zai iya ziyartar YouTube ku searching Bin Usman TV Pi lockup, za ku samu bidiyon da muka yi akan bayani Lockup na Pi. Duk da kasancewa yin lockup ba dole ba ne, ma'ana abu ne sai kana da ra'ayi za ka yi shi. To duk da hakan kuma dole sai kun yi comment ɗin shi, kun saita ko yaya ne a cikinsa domin ku samu damar kammala mataki na huɗun, ma'ana ko 24% ne zuwa sati 2 za ku iya yi. Amma kuma ku sani, alkawarin da kuka yi na saita lockup a yanzu, hakan yana nufin ba za ku iya rage shi ba a yanzu har sai bayan kun yi hijira da waɗannan Pi ɗin da kuka rufe zuwa mainnet. Wanda yake nuna mana kenan bayan kammala hijira zuwa mainnet, mutum zai iya gyara saita lockup ɗin shi. Sannan bayan kun yi migration ɗinku na karon farko, saitin lockup ɗin, ma'ana tsarin da kuka bar shi a kai, zai ci gaba da zama a hakan, kuma zai yi aiki akan sauran migration ɗin da za su ci gaba da wakana a nan gaba, wanda za su kasance automatically ne migration ɗin na nan gaba, ma'ana da kansu za su rinka tafiya zuwa mainnet. Sai dai har idan ku ne kuka gyara saitin ɗin na lockup, ma'ana kuka rage ko kuka ƙara. Don haka za ku iya ragewa ko ku ƙara lockup ɗinku ne a kowace tsakankanin transfer idan kuka yi zuwa mainnet. Sabida haka duk canjin da kuka yi na lockup za a ɗora shi akan migration da za ku yi sabo na nan gaba, wanda kuma bai shafi tsohon migration ɗinku ba da kuka yi a baya, ma'ana dai kowane migration yana cin gashin kansa. Misali, idan kuka ga dama, migration na farko kun saita tsarin lockup akan 100% shekara 3, to migration na biyu kuma za ku iya saita shi kaso 25% zuwa sati 2. Mataki na biyar shine ku yi KYC. KYC wato Know Your Customer wata hanya ce da za ta taimaka wajen bambance ko gano pioneers na gaskiya da kuma tantance da tabbatar da cewa pioneers ɗin na gaskiya ne ba na ƙarya ba, ko kuma ba robot ba ne muke tare da su a ecosystem ɗin. Application na KYC da ke Pi Browser shine app na ƙa'ida da aka sanya domin samun damar yin KYC mai daidaito tare da damar isa gare shi a duka faɗin duniya, wanda ya haɗar da inji ko na'ura mai sarrafa kanta da kuma validators domin cimma ko kammala KYC wanda yake amintacce, yardajje, mai kima kuma ingantacce. Don haka duk wanda aka tura masa da slot na KYC, wato aka ba shi damar ya KYC, to ya je miƙa ko ya KYC ɗinsa a kyc.pi da ke Pi Browser, wanda za mu iya cewa a halin yanzu an baiwa sama da rabin al'ummar Pi damar su je su KYC. Sannan ana ci gaba da aiki tuƙuru wajen ganin sauran al'umma sun samu gayyata ɗinsu na KYC. Sai mataki na shida shine jiran sakamakon KYC, wanda bayan mutum ya je ya yi KYC, to zai jira a wannan matakin ne, wanda da zarar ya tsallake KYC ɗin, to mataki na shidan ya kammalu. A wasu lokuta ƙarin tantancewa da ake yi wa pioneers kafin su shiga mainnet yana haifar da KYC ɗinsu a yi watsi da shi, ma'ana a lalata KYC ɗin, ya zamana idan a da mutum ya tsallake KYC, yanzu kuma ba a yarda da sakamakon KYC ɗin nasa ba. To don haka idan wannan ya faru gare shi, za a sake baiwa pioneers damar su sake miƙa KYC ɗinsu a karo na biyu. Da haka wataƙila waɗanda suka yi migration kuma ya zamana sun daɗe ba su ga Pi ɗinsu ya shiga mainnet ba, zai iya zama ko kuma zai iya kasancewa su ma sun faɗa cikin wannan komar ne. Sai dai ko da haka ta faru da mutum, ba wani abu ba ne na tada hankali da tada komaɗa. Don haka domin sanin halin da KYC ɗinku yake ciki, ku duba kyc.pi da ke Pi Browser domin sanin matsayin da kuke kai. Ko kuma ku ringa duba mainnet checklist ɗinku a mataki na shida, da zarar kun ga sun saya muku completed, to shikenan KYC ɗinku ya kammalu. Wanda kuma da zarar mutum ya tsallake KYC, to zai iya apply domin zama validator. Buƙatar sanin wasu abubuwa game da validator, kamar na yadda ake apply na validator da kuma aikin validation yake kasancewa da sauransu, za ku iya samun bidiyon a channel ɗinmu. Za ku iya ziyartar channel ku yi searching Bin Usman TV Pi Validator.
Amma kuma apply domin zama validator zaɓi ne, ba dole ba ne, sai idan mutum yana da ra'ayi, sannan kuma bai shafi migration ɗinsa ba, sai kana da ra'ayi za ka yi. Kaɗai dai hakan zai taimaka wajen bunƙasa da kuma daidaituwa da ƙara saurin aikin KYC na al'ummar Pi gaba ɗaya. Sannan kuma duk wanda ya yi aiki na validation za a biya shi da kuɗin Pi. Mataki na bakwai da na takwas shine migration zuwa mainnet, ma'ana hijira da Pi coin zuwa mainnet, wanda hakan zai faru ne ko za ku samu damar yin migration ɗin ne bayan kun cike duka waɗannan matakai na ɗaya zuwa na shida. Da haka sai ku shirya hijira da Pi ɗin da yake transferable balance
Na Pi coins ɗinku zuwa mainnet. Sannan kuma bugu da ƙari, a mataki na bakwai ya haɗar da ƙunshin yarjejeniya tare da wallet passphrase da za a buƙaci ku sake confirming ɗinta a ciki domin a tabbatar da cewa kuna tare da ita kuma ku ne masu mallakin wannan account ɗin. Ku kiyaye cewa dole ne passphrase ɗin ya zama na iri ɗaya ne sak da wanda kuka yi confirming ɗinsa a mataki na uku. Sai dai idan ya zama na cewa sai kuka ji a ranku kawai kuna so za ku canza sabuwar wallet, ma'ana ku canza sabuwar passphrase ko kuma kun ɓatar da wancan passphrase ɗin, to kuna da dama, ƙofa a buɗe take, za ku iya zuwa ku canza wallet ɗin a baku sabuwar passphrase. Amma kuma ku tabbatar bayan an baku sabon passphrase ɗin ya zama na kun sake dawowa a mataki na uku, kun sake yin confirming ɗinsa a mataki na uku kafin ku ce za ku zo ku yi migration ɗin nasa zuwa mainnet. Ku tabbatar kun sake confirming a mataki na uku, ku tabbatar da cewa kun sake confirming na passphrase ɗin a mataki na uku. Don haka da zarar kun kammala mataki na bakwai ne, to transferable balance ɗinku zai shiga layin da za a tura su zuwa mainnet wallet. Layin da za a tura su zuwa mainnet wallet shine mataki na takwas. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, a binciken da za a sake yi wa pioneers kafin ya shigar da Pi ɗinsa zuwa mainnet, idan aka yi rashin sa'a ya zama na an dawo masa da KYC ɗinsa, an yi watsi da shi, to coin ɗin ma za su dawo mining app ɗinsu ne, ma'ana ba za su gansu a cikin Pi wallet ba. Sannan mutum idan ya yi migration, akwai kwanaki na zaman dako da Pi coins ɗinsa za su yi na kwanaki 14 kafin ka iya sarrafa su. Wanda kuma amfanin waɗannan kwanaki 14 domin a baiwa na'ura damar sake binciken gyararrakin da yake abin da yake da gyara sai a gyara. Don haka bayan zaman dako na kwanaki 14 ya kammalu, Pioneer zai iya amfani da Pi coins ɗin shi a tsakankanin lokacin Inkless Mainnet da muke ciki, amma sai idan sun koma available balance tukunna. Abin tambaya, yaya za a yi mu matsar da Pi ɗinmu zuwa available balance? Amsa wannan tambayar za ku iya samun ta a bidiyon mu, don haka za ku iya ziyarta YouTube ku yi searching Bin Usman TV yadda ake moving Pi coins zuwa available balance. A ƙarshe dai, Pi Network ta bunƙasa sosai cikin girma da ban sha'awa tun karan fari. Yanzu da aka fara migration zuwa mainnet a tsarin Inkless Mainnet Network, muna matuƙar farin ciki da al'ummar Pi suka kasantu zuwa ga ecosystem na Pi mai cikakken aiki da kuma banƙaye akan mainnet blockchain. Sannan muna matuƙar farin ciki ta inda pioneers da yawansu suke kammala mainnet checklist ɗinsu da kuma taimakawa ci gaban haɓakar Pi Network. Ni ma anan nake murna matuƙa bisa kasancewa tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.